Muhammad Kabir Siso, ni ne MD na kasuwanni da tashoshi Bauchi State. Mai girma gwamna ya ba mu umarni gyara kasuwanni da tashoshi a cikin garin Bauchi da duk manyan garuruwan state din. Yanzu wannan taron da muka yi yau, mun kira 'yan kasuwa ne, particularly na Muda Lawal da Central Market. Mu haɗu da su don bayan sallah za mu fara aikin compensation na Central Market. So shine muke so mu sanar da kowa kan aikin da zai gabato a yadda aka ba mu umarni, da inda wani abu su tambaya, su samu bayani akan ayyukan da za su faru kuma yadda ayyukan za su gabata zuwa gaba. Yanzu haka mun yi magana, mun zauna, mun tambayi duk, sun yi tambayoyinsu, muka ansa iya ƙoƙarin mu. Sun nemi alfarma wurin gwamna, mun yi alkawarin cewa za mu kai wa tambayoyinsu wanda suke nema a wurin gwamna ya ji, kuma mu za mu ba da shawarar ga inda za mu iya bin ba su abin da ake buƙata, tunda aiki da talakawa muke yi, aiki na mutanen Bauchi wanda suka zaɓi gwamnati muke yi.
To, ganin cewar ka yi magana za ku fara biyan kuɗin diya a kan wannan kasuwa. Za ku fara aikin, ya tsarin aiki yake? Daga ina za ku faro kuma daga ina za a zo in kun yi kaza? Wani mataki ne yanzu?
Dama shi wanda za a yanzu inda za a biya kuɗin diya nan shi ne wanda ake ce da shi extension, wani sun ce kurmi, daga jikin makabartar Prime Minister zuwa hanyar wanda ya shiga kasuwa na Yakubu Wanka. Shi ne za a fara yi, wanda za a fara ranar sallah da kwana ɗaya za mu fara biya a nan wurin. Yanzu haka ana sanar da mutane da suke affected cewa ga aikin da zai gabata. To, wannan aikin, wancan dalilin da ake yi wancan wurin da farko, don shi yanzu muka yi compensating, shi ne za a fara rusawa. A nan za a fara gina sabon section na kasuwa. Shi wannan section ɗin kuwa shi ne zai sa in mun shiga cikin main Central Market, muna ɗaga mutane, za mu kawo su bakin tsallaken titi, mai house su a temporary, ana gyara a cikin kasuwa. In an gyara section ɗin, sai a mayar da mutane. Aikin ba wai na bugu ɗaya ba ne, za a yi ta yi ana ta maimaitawa har mu zo mu gama.
Yaya batun kasuwan katako?
Kasuwan katako, mun samu site ɗin kasuwan katako. A yadda muke yi da Central Market, kasuwan katako shine zai zama landing ground ɗin. In mun daga kasuwan katako, inda kasuwan katako shine za a fara ginawa na an fara kasuwan Muda Lawal. Mutane suke cikin Muda Lawal ana daga su, ana dawo su site ɗin kasuwan katako, a gina, a mayar da su haka. Shine yanayin kasuwan katako da yan ƙarfe da sauransu. Wancan zai zama landing area ɗin yadda za mu yi da extension.
Batun tashar mota ba na Muda Lawal?
Yawa, tashar mota za mu yi sabon tasha a jikin inda za mu kai 'yan katako a hanyar Jos. Akwai sabon tasha da za mu fara kwanan da shi. Duk mutanen da suke cikin tashoshin Muda Lawal zuwa har zuwa Jos, duk za mu ɗaga mu extension. Haka za mu ɗaga Yankari Express, su ma za mu kai su cikin tashar. Kuma da 'yan bola jari da wasu 'yan ma'aikata su ma da za su kuma can da makanikai da wani akwai area ɗin aka keɓe musu, shi ne a cikin plan ɗin da za a yi.
Ranka ya daɗe, wani tabbaci da aka ba mu 'yan kasuwa? Wani tabbaci da aka ba su domin hankalinsu ya kwanta, wannan aiki gwamnati tana da shirin alkhairi a kansu?
A wannan ai da sai su kwanta da hankali. Wannan gwamna ya ba mu, kuma gwamna ya yi alkawarin cewa wannan aikin dole a yi shi a yadda mutanen Bauchi, mutanen 'yan kasuwan su ne za su samu alherin aiki. Kuma yadda ake ana tafiya ana ganin wasu abubuwa, muna magana da shi ya ba mu umarni cewa duk bukatunsu mu yi ƙoƙarin wanda za a iya a cikin halin da ake ciki a yi. Kuma insha Allah dama ne gwamna ke.